Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon halarwa a karatuttuka da muke gabatarwa masu ɗimbin albarka a wannan farfajiya namu mai ɗimbin albarka. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya mana albarka, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da dukkanin ababen da za mu karanta. Sannan kuma masu sauraro, Allah ya saka muku wato da alkhairi. A ci gaba da littafin Risala, malam yake cewa: wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Lalle kuma mutum zai yi imanin cewa shi fa sa'a, qiyama kenan, atiyatun, rana ce mai zuwa, la raiba fiha, babu kokonto game da faruwar alkiyama. Wa anna Allah ya ba'asu man yamutu, kuma lalle fa Allah zai komo da, Allah zai tayar da man ya mutu, wato wanda ya mutu, kama bada'ahum ya'udun, kamar yadda aka kirkire su, kamar yadda aka fara su, haka za su koma. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala, kuma lalle fa Allah madaukakin sarki, da'afa li'ibadihi almu'minin alhasanat, Allah yana ninkawa ga bayinsa masu imani alhasanatu, kyawawan ayyukansu. Duk wani aiki da mutum yayi, Allah zai ninninka masa ya ba sa lada. Masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Duk da haka, wallahu yudha'ifu liman yasha. Idan ka bayar da ɗaya, Allah zai baka 10, ko kuma dai ya zuwa ga fiye da haka. Hadisi ya zo mana da cewa Allah zai ninninka sa har sau 70. Kun gani, ba wai ya 70 ɗin zan tsaya ba, ninkin ba ninki ne, subhanahu wa ta'ala. Sannan wasafaha lahum bitauba anil kaba'ir sayyi'at, kuma Allah yana goge musu tare da tuba duk lokacin da suka aikata zunubi wanda yake alkaba'ir. Alkaba'ir shine zunubin da ya cancanci haddi. Duk wani zunubin da mutum ya yi sa, idan har zai halatto masa haddi, malamai suka ce alkaba'ir ne. Sannan wa ghafara lahum as-sagha'ir, kuma Allah madaukakin sarki yana kankare musu zunubansu waɗanda suke 'yan ƙanana ne, da sharaɗin iza jitunibatil kaba'ir, ko kuma bijtinabil kaba'ir. Idan mutum ya hannu wajen aikata kaba'ira, saga'ir kuma Allah madaukakin sarki zai yafe masa, ko da ko bai nemi yafiya din ba. Wasu malamai haka suka ce. Waja'ala man lam yatub min al-kaba'ir, kuma Allah shi madaukakin sarki zai sanya waɗanda suke basu tuba daga aikata manya-manyan zunubai ba, sa'iran ila mashiyati, sai su wakana, sai su gudana a bisa mashiyar Allah. Idan aka ce mashiyar Allah, idan Allah ya so yayi kaza, in ya so yayi kaza. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle fa Allah madaukakin sarki baya yin yafiya a duk sanda kai masa shirka. Bi ma'ana, har mutum ya mutu yana yi wa Allah shirka, Allah ba zai yafe masa ba. Amma wa yaghfiru, kuma Allah yakan yi gafara, ma duna zalika, abin da bai kai shirka ba, liman yasha, ga wanda ya so daga cikin bayinsa a farfajiyar kiyama ko kuma a nan gidan duniya. Amma bayani mafi inganci shine a farfajiyar kiyama, duk wani zunubi da mutum ya aikata, in shirka ne, to Allah ba zai yafe masa ba kiyama. In kuma saga'ir ne ko kuma kaba'ir, Allah zai yafiya ga wanda ya so. Wanda kuma bai so ba, sai ya kona sa, daga nan kuma daga baya sai ya fitar da shi ya kai sa aljanna, kamar da za mu karanta. Sannan wa man aqabahu binarihi, duk mutumin da Allah ya hukunta sa ya masa uquba da wuta, in har ya mutu yana musulmi, akhrajahu minha bi imanihi, sai Allah zai fitar da shi daga cikin wannan wutan nan, amma da imaninsa. Shi yasa Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fayudkhilahu bihi jannatahu, daga nan kuma sai Allah ya shigar da shi aljanna. Sai menene hikimar sa shi cikin wuta? Saboda wannan zunuban nasa su ƙone, dan baya shiga aljanna da haƙƙi ko kuma wani zunubi, sai wannan zunubin nan ya ƙone kurmus. Allah madaukakin sarki yake cewa: faman ya'mal mithqala dharratin sharran yara wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk mutumin da aikata aiki daidai ƙwayar zarra na alkhairi ma zai ganta, in ma na sharrin ne ma zai ganta. Wa yukhruju minha, sannan kuma ma dai za a fitar daga wuta din, bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, da ceton da annabi sallallahu alaihi wasallam zai wa al'ummarsa, man shafa'a lahu min ahli kaba'ir min ummati, daga cikin wa'anda za a yi musu ceto wajen wa'anda, wato bayin da suke aikata alkaba'ir, min ummati, daga al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin annabi ya aje cetonsa a farfajiyar kiyama ko kuma ya zuwa ga gobe kiyama, ba don komai ba saboda waɗanda suke aikata kaba'ira, waɗanda kuma za su shiga wuta, to kafin shigar su, da ceton annabi sallallahu alaihi wasallama za a kuɓutar da su har su shiga aljanna.
Malam yake cewa wa anna Allah subhana, lalle fa Allah madaukakin sarki, kad khalaqal jannata, lalle fa da hakika ya halicci aljanna, fa'addaha, kuma sai ya tanadar da aljanna, daral khulud li awliyaihi, gidan dawwama ga waye? Ga masoyansa. In ka kasance masoyi ne ga Allah, lalle fa Allah ya tanadar maka wato gida na aljanna. Wa akramahum, kuma ma dai Allah ya girmama su, bin nazari, wa akramahum fiha, kuma Allah madaukakin sarki ya girmama su a cikin gidan aljanna din, bin nazari ila wajhihil karim, ya zuwa ga kallon fuskar Allah wanda yake mai daraja. Wujuhun yawmaizin nadira ila rabbiha nazira. Wa hiya allati ahbata minha Adam. Malam mai risala yake cewa aljanna nan da Allah ya tanadar wa musulmai bayinsa shine wanda aka fitar da Annabi Adam alaihi salam daga ciki, wa khalifatahu ila ardihi, da kuma wato Annabi Adam shine aka fitar da shi a cikin aljanna, kuma shine khalifa wanda ya maye, wato shine khalifa ya zuwa ga wato ƙasar Allah, bima sabaqa fi sabiqi ilmihi, subhanallah, da abin da ya wakana, da abin da ya gudana, da kuma abin da ya tabbata cikin ilimin da ya riga wato ya tabbata na ilimin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah khalaqa an-nara, kuma Allah madaukakin sarki shine ya halicci wuta, fa'addaha, kuma sai ya tanadar da ita, daral khulud, gidan dawwama, liman kafara bihi, ga wanda ya kafirce masa. Wa an na'am wa alhada fi ayatihi, kuma sai Allah ya gargaɗi a cikin ayoyinsa, wa kutubihi, da kuma littattafansa, wa rusulihi, da kuma wato manzaninsa. Wa ja'alahum, kuma sai ya sanya su, su kafiran nan, mahjubina, waɗanda suke kararru, an ru'yatihi, daga ganinsa. Allah maɗaukakin sarki ya kare, ya hana kafirai wato samun daman kallonsa, da Allah yake cewa kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubuna. Wa anna Allah tabaraka wa ta'ala, kuma ma Allah maɗaukakin sarki, yaji'u, zai zo, yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama, wal malaku saffan saffa, mala'iku suna nan sahu sahu. Me yake nufi a nan? Allah maɗaukakin sarki zai zo ranar tashi alƙiyama, sannan ga mala'iku na saffan saffa. Ba wai baya, a'a, zai zo bi ma'ana zuwan da ya dace da wato zuwan Allah maɗaukakin sarki, sannan mala'iku suna nan sahu sahu. Malamai sun fassara mana, ya zo a cikin hadisi cewa a lokacin da aka saukar da lokacin da za a sanya wa yawma yunfakhu bis-suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, mala'ikun saman farko, mutane ne a ƙasa, suna nan sahu sahu, sai mala'ikun saman farko, sama na ɗaya, za su sauko ya zuwa gare su. To zuciyar mutane zai fara girgiza, shin ko dai Allah ya zo ne? Sai mala'ikun saman farko sai su ce musu tukunna, Allah bai zo ba. 'Yan saman na biyu ma in suka sauko, mala'iku da mutane za su ce ko dai Allah ya zo hisabi? Sai su ce ai bai zo ba tukunna. Haka saman bakwai, sama na uku, na huɗu, na biyar, duk za a ke razana ranar tashin alƙiyama, suna tsoro, shin Allah ya zo ne? Sai a ce da su ai bai zo ba tukunna, yana nan tafe, yana nan tafe, har mala'ikun saman bakwai duk za su sauko. Za a zo mala'iku dukka da mutane za su yi sahu sahu, Allah ya zo. Daga nan kuma sai Allah maɗaukakin sarki sai ya yi wani irin zuwa da ya kamata, wato ya yi kamala da shi. Daga nan sai almalam ya ce wal malaku yaji'u yawmal qiyamati, Ubangiji subhanahu wataala zai zo, wal malaku saffan saffa. Ina? Li'aradil umami, ya zuwa ga inda mutane suke, bi ma'ana zai zo mutane, wa hisabiha, sannan kuma a yi musu wato hisabi ɗaya bayan ɗaya, wa uqubatiha, da kuma uquba da zai biyo bayan waɗanda suka aikata laifi da kuma waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wa thawabiha, kuma sai Allah ya sakanya waɗanda suka yi imani da kuma aiki nagari ladan su. Wa tuda'ul mawazin liwazni a'malil ibad, daga nan kuma sai a shimfida almizan domin a gwada, domin a auna wato ayyukan bayi. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, dukkanin wanda mawazin nasa, wato abin da aka auna aikinsa, sai yayi nauyi akan mizan na daga alkhairi, fa ulaika humul muflihun, wa'annan su ne wato masu rabo, in ji malam. Wa yu'ta safaifahum, kuma za a wa yu'tauna safaifahum, kuma za a ba wa mutane takaddunsu, littattafansu na aikinsu, bi a'malihim, na aikinsu, Faman utiya kitabahu bi yamin, dukkanin wanda aka ba sa littafinsa da hannunsa na dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, to da sannu zai samu, zai riski hisabi wacce take sawwaƙaƙiya. Amma wa man utiya kitabahu wara'a zahiri, duk wanda aka ba sa littafinsa bayan bayansa, fa ulaika yaslawna sa'ira. Allah ya kiyaye, wa'annan su ne wa'anda za a kona su da wuta da ake kiransa wato as-sa'ir. Malam yake cewa wa anna sirata haqqun, kuma mutum yayi imanin cewa lalle fa sirati gaske ne, tabbas akwai sirati. Yajuzuhu al-ibadu, bayi za su ke ƙetarewa ta samansa, bi qadri a'mali, iya gwargwadon aikinsu. Hadisi ya zo mana wani zai zo ya haye ta kan sirati tamkar mai tafiya da kafa, wani tamkar mai tafiya da doki, wani da rarrafe, wani tamkar walƙiya, kamar walƙiya haka zai wut har ya wuce ta sirati. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su wuce wato cikin sauƙi da kuma ikon da kuma izinin Allah. Fatanajuna mutawafituna fi surratin najati alaihi min nari jahannam, sai mutane su dinga wucewa, muminai kenan, su dinga wucewa ta saurin sauri ta saman wato wutan jahannama. Allah madaukake yake cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, bi ma'ana wato babu ɗaya daga cikin mu face sai ya bi ta kan wato as-sirat. Wa qaumun, kuma ma dai za a ƙara samun wasu mutane, aw baqathum fiha a'maluhum, ayyukansu zai ke kiftawa da su cikin wuta, bi ma'ana za su ke kubcewa suna faɗuwa cikin wato sirati. Mu tsaya na abin da muka faɗa dai, Allah ya ba mu ladan sa, kuskure mu Allah ya fi mana, walhamdulillahi rabbil alamin.